To sai na biyu, daidaita annabi da Allah subhanahu wa ta'ala. Na biyu wanda ya zama wajibi mu sani, daidaita annabi sallallahu alaihi wasallam da Allah halattacce ba haramtacce ba. Ta ina ne yake halatta mu daidaita annabi da Allah? Wuraren suna da yawa. Misalin su shine ta wajen biyayya ga Allah subhanahu wa ta'ala. Ta wajen biyayya ga Allah ana daidaita Allah da annabi Muhammad. Meye misali a kai? Ai a suratul nisa'i aya ta 80 Allah da kansa ya ce, man yuti'ir rasula faqad ata Allah. Duk wanda ya bi manzon Allah to ya bi Allah. Me Allah ya yi a nan? Ya daidaita biyayyarsa da biyayya ga annabi Muhammad. So ashe kaga akwai inda ake daidaita Allah da annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ta ina ne? Ta gefen shari'a, ta gefen ayyuka. Domin biyayyarka ibada ce. Saboda haka idan za ka yi ibada, ibadan nan, wannan ibadar da za ka yi wato ta biyayya, biyayyarka za ka yi ma Allah, za ka yi ma annabi Muhammad. Inda za ka ce ni zan bi Allah banda manzon Allah, mutum ya tabbata kafiri. Allah ya samu gane. Saboda muhimmancin hakan Allah Maɗaukaki ya ce man yuti'ir rasula, wanda ya bi manzon Allah, faqad ata Allah, hakika ya bi Allah. To ba shi kadai ba, ta imani zaka daidaita. Dole ne ka yi imani da Allah, dole ne ka yi imani da Annabi Muhammad. Ta soyayyarka zaka daidaita, dole ne ka so Allah, ka so Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kuma zaka ga misalansu a cikin Alƙur'ani da yawa. In ka ɗauki misali da ɗa'a ɗin biyayya, ana daidaita biyayyar Allah da biyayya ga manzon Allah. Za ka ga babu inda summa take zuwa da harafin wawun ne. Misali a suratul nisa'i aya ta 59, ya ayyuhal ladina amanu ati'u Allah wa ati'ur rasula. Kaga an daidaita, ku bi Allah, ku bi manzon Allah, wa ulil amri minkum. A suratul tauba aya ta 59, walau annahum radu ma atahumullahu wa rasuluhu, walau annahum radu ma atahumullahu wa rasuluhu, ba a ce summa rasuluhu ba. Wa qalu hasbunallahu sayu'tina Allahu min fadlihi wa rasuluhu inna ila Allahi ragibun. Kaga nan ma Allah subhanahu wa ta'ala ya daidaita, saboda duk abin da Allah ya ba mu dole mu karɓa, duk abin da Annabi Muhammad ya ba mu dole ne mu karɓa. Ai a suratul nisa'i ne ya ce in ka bi annabi ma ka bi shi. Saboda haka kaga kenan idan ka yarda da abin da Allah ya baka, ka yarda da abin da annabi ya baka, kaga kenan duk abin da Allah ya baka daidai ne da abin da manzon Allah zai baka. Saboda abin da annabi zai baka, zai baka ne akan yardan Allah. Allah ne ya yarda da annabi, shi yasa ya aiko shi. Shi yasa a wata ayar suratul nisa'i aya ta 14 Allah ya ce wa man ya'si Allah wa rasulahu, wanda ya saba ma Allah da manzonsa. Saba ma Allah da manzo daidai suke, bin Allah da manzo daidai suke. Wannan misalin sai yana da yawa. Ibn Hajar a littafin Fathul Bari a mujallar na 11 shafin 540 ya taho da misalai a kai. To malaman suna cewa ana daidaita Allah da annabi ta wajen biyayya, wannan ba shakka. Kuma bar ma ka ji, babu wani ɗan adam da ya samu wannan kyautar sai Annabi Muhammad, shi kaɗai ne. Mun yi magana a kai a baya. In ka dubi Alƙur'ani gaba ɗaya, babu inda za ka ji Allah ya ce abini abishi sai manzon Allah shi kaɗai. Duk wanda za ka ji Allah ya ce a bi shi sai ya yi mai sharaɗi, amma Annabi Muhammad babu sharaɗi. Ƙarshenta ma Allah ya ce in ka bi shi ka bi ni, kaga magana ta ƙare. Saboda haka wannan khususiyya ce ta manzon Allah, annahu yajuzu al-jam'u fi ad-damir bainahu wa bain rabbih. Saboda haka yasa annabi ne kadai ake hada tsakaninsa da Allah da harafin wawun, in ji malaman tauhidi. Kuma akwai misalai kamar hadisin Anas bin Malik inda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa thalathun man kunna fihi wajada bihinna halawatal iman.
Akwai abubuwa guda uku idan suna tare da mutum zai samu zaƙin imani. Abubuwa guda uku idan suna tare da kai za ka samu zaƙin imani. Sai annabi ya jera su. An yakuna Allahu wa rasuluhu, kaga Allah ya haɗa Allah da manzonsa su kasance a habba ilaihi mimma siwahuma, su ne ka fi so fiye da waninsu. Me Allah ya yi a nan? Ya daidaita son shi da son Annabi Muhammad. Ya ce idan aka samu son Allah da son Annabi sai aka haɗa su. Ka lura da kyau, Allah ya haɗa su a lamiri guda, a habba ilaihi mimma siwahuma, banda Annabi babu wanda za a yi mishi wannan. Wallahi wannan ya taƙaita ga manzon Allah. To sai Annabi ya ce wa an yuhibbal mar'a la yuhibbuhu illa lillah, wa an yakraha an ya'uda fil kufri kama yakrahu an yuqdhafa fin nari. Hadisin yana Sahihul Bukhari, babu halawatil iman, da kuma Sahihu Muslim, babu bayani khisali man ittasafa bihinna. Don haka an samu malamai babu ko shakka da yawa waɗanda suke tabbatar da wannan yana daga cikin khususiyar manzon Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam shi kadai ne wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya haɗa tsakanin sunansa da nashi da harafin wawun. Za ka gani sassa wato ta ayoyin Alkur'ani da kuma hadisai daban-daban. A nan babu laifi wato don mutum yana magana game da Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya sanya harafin wawun idan ya shafi biyayya ga Allah da kuma biyayya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Don haka ta sashin biyayya da sashin imani da sashin soyayya, kaga duk waɗannan ayyuka ne na zuciya. Ana son ka daidaita Allah Tabaraka wa ta'ala da manzon Allah. In baka daidaita su ba, to za a samu kana ɗaukan Alƙur'ani ka bar sunna. Ai kaga addinin ba zai cika ba sai ka yi riko da Alƙur'ani da sunnar Annabi Muhammad. To idan ko za ka yi riko da su, kaga kenan ba za ka raba Allah da manzon shi ba, zai zamanto tare ne. Imaninka yana tabbata yana haɗa Allah da manzanninsa, soyayyarka tana haɗa Allah da manzanninsa, biyayyarka tana haɗa Allah da manzanninsa. Wannan babu shakka ya tabbata khususiyya ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.